Hisba ta kame bestin Sadiya Haruna kan zargin bibiyan mata aure tsakanin Mansura Isa da Aminu J Town. Yayin da Sayyida Sadiya Haruna ta ƙarar G-Fresh tana buƙatar saki, shi kuma Besti ya ƙarasa kan ɓata masa suna. Shi ko Garban ya kai ƙarar Bestin hukumar Hisba, kuma yanzu haka hukumar ta cika hannu da Bestin har ya kwana a hannunsu bisa zargin alaƙa da mata aure. Kamar yadda bayanai suka gabata, tuni G-Fresh kai ƙarar Bestin hukumar ta Hisba kan zargin yana shige wa iyalinsa, wanda aka gayyace shi kuma aka yi musu iyaka. Sai dai ganin alaƙar tasu ta ci gaba, ya sa G-Fresh ɗin ya sake garzayawa hukumar ya kai kokensa, wanda tuni hukumar ta daƙume shi. Sai dai a yayin da ake wannan cukumar da Sadiya ta fara ikirarin ta na aure ya daɗe da mutuwa tsakaninta da G-Fresh. A cewar ta, G-Fresh ɗin da bakinsa ya daɗe da furta mata kalmar saki, lamarin da shi G-Fresh ɗin ya musanta.
Ni babu aure tsakanina ni da shi, saboda akwai lokacin da muka samu misunderstanding, ya ce shi in ba shi kuɗin shi, ya gaji da zama da ni. Sai na ce, wani kuɗi kake buƙata? Wani kuɗi ka kashe a aure na kan da ba lefe ba, ba komi kai mun ba, daga sadaki sai sadaki, kuma kana faɗa ma akan kuɗin da you did not work for it? Sai ya ce shi in ba shi kuɗinsa. Sai na ɗauka kuɗinsa na basa. Da bakinsa ya furta ya sake ni, kuma da kansa ya ɗauka kafansa ya bar gidana, amma ya ce ni na kore shi. So da na tafi Saudiya kawai sai na buɗe social media, na ga mutane suna ta tsine min, shi ma yana ta tara mutane a live ana gaggaya min maganganu, ana ce ina yawo da aure a kaina. To da barista na ya gan wannan abin, sai ya ce mini bai kamata in bar bawan Allah nan haka ba, duk da cewa an hana ni magana, ya kamata in kai shi kotu. Da na tashi kai shi, sai na kai shi kotun addinin Musulunci. Kotun da na kai shi, ba wai na kai shi kotun don in wulaƙanta shi ko da in yi kes da shi ba ne. Na kai shi kotu ne saboda kotu ta yi min iyaka tsakanina ni da shi, sannan ya kara rubuta takardan a rubuce. Amma ba wai saki nake nema a kotu ba, already damun ya riga da ya saka, kuma abin yana damunsa. Shi yasa kullum in zai bidiyo zaka je yana ce da igiya uku a kaina. Amma babu aure tsakanina ni da shi. Na kai shi kotu ne saboda a yi min iyaka tsakanina ni da shi, ya fita sabgata, ya daina wasu maganganu a kaina, kuma ya rubuta takardan a rubuce kamar yadda ya faɗa da baki. Abba PA na ne. Sanadiyan kasuwancin da nake yi da Abba har ya sa 'yan gidansa Abba da mahaifiyarsa da yayyinsa da kannansa babu wadda bai san ni ba, kuma ya san matsayina a gurinsa, shi ma kowa ya san matsayinsa a gurina. Kuma Abba ne yake min transfer ɗina komai da komai, ko da ba na garin, irin ko in na yi tafiya foreign.
Wannan kawai wasu mutane ne da son zuciya da kuma ita kanta matattawa da take da wani target nata na daban. Amma ai babu ko da wasa, ka san da wasa, to ban taɓa alamar cewar wai na saki matata ba, ko da wasa ban taɓa ba, saboda auren soyayya ne, kuma da santa da nake yi shi yasa na aure ta. So in ma ita tana da wata manufa, sai dai ita take da manufar, amma ni dai tsakanina da Allah na aure ta kuma da burin in zauna da ita. Ana samun tsaiko tsakanin miji da mata, wasu suna cewa wai ba ni da sirri. To abin da yasa ai ba sirri ne ba ni da shi ba, ai ita ta fara ciccillo maganar da habaicenta a social media. Kuma lokacin da na yi rashin lafiyar nan ne wannan maganar, lokacin da aka kirawo matattawa aka yi ta zo ta kula da ni, kowa ya san ni maraya ne, kowa ya san ni maraya ne, amma ni maraya ne ba wai rago ba ne ba ni yauwa, dan aka ce ba a maraya sai rago. So wannan dalilin shine ya dan hassala ni, saboda a lokacin da na sha wahalar nan na rashin lafiyar nan, kowa ya ki zuwa waje na ɗin nan, ta ki zuwa waje na ɗin nan, sai waɗansu wanda ba maharramai na ba ne ba suka zo suka taimake ni. Bai dace ba.
Amma yanzu tunda ta nemi saki, haka za a ci gaba da zama kuma aka kai ba kai sakin ba, kama kun zama kun wakabce auren naku?
Ni abin da na nemi sulhu ni da ita, na nemi sulhu har na gaji, inda nema kuma ita ta yi wannan, ita ta harhaɗa wannan abubuwan. So ni ba wai tsoron ta nake ji ba, kuma ba wai wani abu ba, ka gane? Kawai dai ni abin da nake so irin ina son gaskiya ta nuna kanta. Gaskiya ita gaskiya ai ba ta yi kama da ƙarya ba. Yauwa, kuma ni ba halina ba ne ba in ce wai zan dinga wani dragging ko in je in yi magana da wancan ta wancan fuskar in koma akan me, akan me ni da na yi auren soyayya. Kawai wani mutum ɗaya ya zo ya shiga tsakaninmu ya rikita mata ƙwaƙwalwa ko me ya miki, ni ban sani ba.
Yanzu tunda an dangana ga kotu, a shirye kake ka samu a samu matsala, ko kuma dai kana ganin a rabuwa akwai wasu abubuwa da kake buƙata an
Ni dai na san in dai kotu gaskiya take bi, kuma na tabbata kotun gaskiyar take bi, babu yanda za a yi.
Ko ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 7 ka karanta wannan abin, ka zo ka tarar da matarka tana cin abinci da wani, ko da a lokacin ina cikin gidan ina wani ɓangare na bullo wani ɓangare, ko na fito daga ban ɗaki in ga matata tana ta zauna ta yi facing ɗin wani wanda ba muharraminta ba, tana cin abinci da shi face to face, in ce mata dan me, ko in ce masa dan me, ta nuna min, in ce da iya muharramin ki na yadda ki ci abinci, ni an ware min nawa kwanan, ita da wannan shi suna cin abinci. Shine fasilar abin fa.
Kai menene sharaɗin ka in ya zama dole sai an yi rabuwan nan?
Ni sharaɗi na bani da wani sharaɗi na, kawai abin da Allah ya zaba min shine abin da na sani. Yawwa, saboda ni dai koma menene dai tsakanina da Allah ne. Yawwa, shine magana.
Kamar akwai wani abu da kake buƙata da in za a rabu sai an yi ma?
Abin da nake buƙata in za a rabu sai an yi min, ai akwai dokokin da shari'a suka bayyanar akan in mace ita ta tursa dole sai mijinta ya sake ta. Eh, ballantana ni auren da ko sati ɗaya cikakke ban ji daɗin auren ba, sai tun da wannan bawan Allah da babu Allah a ransa ya shigo cikin lamarinmu, shikenan komai har yanzu a haka yake. Ta Allah ba tasu baya, Allah yana ganin komai kuma Allah yana tare da mai gaskiya.
Misali, kana so ne a dama da wasu kuɗi ko kuma kana so ne taimaka aure?
Ni aure fa nake so, kuma shi sa na aure ta. Kuma ni ina bin umarnin, an ce mutum ma ya dinga umarnin, ni duk wacce na aura ko ba ita ba, ni ko wace ce ina bin umarnin matata. Me nake nufi da ina bin umarnin matata? Ko an gannu ina magana da wata, to wallahi bayan matata muna samun matsala da ita ne, amma ni in matata tana tare da ni ai bana kula, bayan da zan iya kula ba man da wannan goals ɗin da zan iya wai in ce in yi magana da wata ko kuma in yi shirya soyayya da wata, kuma ni ina da mata, ni mijin mace ɗaya ne, gaskiyan magana kenan.
A nan kuma game da wani yaro ne Halifa da mariƙiyarsa ta wallafa tana cin zarafinsa a dandalin TikTok gami da cewa ba mutum ba ne saboda lalurar da yake da shi. Wanda hakan ya saka aka yi ca kan mariƙiyar tashi da ƙorafi a shafukan sada zumunta.
Ai ka san tun da kai aljani ne, kai waye nake tambayan ka? Ka buɗe baki, kai waye? Kai waye? Ƙarya ne, ba mutum ba ne kai. Wallahi tallahi ba mutum ba ne, mutum ne kafan shi kamar sinsiyan kwakwa. Duba, mutum ne wannan, kafan shi kamar sinsiyan kwakwa, kan shi kamar randa, kan shi kamar drum. Ka faɗa kai waye, ni na gaji da zamrenon aljani, ka faɗa mini kawai yau za mu yi tawarwaje da ni da kai. Gara ka sorata. Kawai da sauran mutum a gurin nan ne ko aljanin ne zalla? Sauran waye? Mutum shi waye? Eh? Mai rai ƙarya kake yi. Wannan ba wani mai rai aljani. Ni ba zan dake ka ba. Ba zan dake ka ba. Kaman yanda kake ɗin nan, ka kama hanyar ka kawai ka kara gaba. Kana ji na? Za ka tafi ko ba za ka tafi ba?
Zan tafi.
Yaushe?
Zan tafi.
Yaushe?
Mansura Isa da Aminu J Town na daga cikin waɗanda suka nuna kulawarsu kan lamarin wannan yaro. Wanda a ƙarshe Mansura Isan ta samu damar taimakonsa ta hanyar haɗa shi da Laila Ali Usman, wacce ta shahara wajen ɗaukar yara marasa galihu tana inganta rayuwarsu.
Assalamu alaikum, dan Allah da Annabi, batun yaron nan da na posta wanda kishiyar uwa take gana mai azaba, wanda daga kun ga yaron kun san cewa akwai alamun yunwa da tashin hankali da rashin samun kulawa a tattare da shi. Dan Allah da Annabi, da na kowa ne, yara fa amana suke a wajen mu, Allah ne ba mu amanan su. Kuma bai kamata duka mu zuba ido mu ƙyale yaron nan ya sha wahala har ya mutu ko ya shiga cikin wani yanayi ko tashin hankali ba. Kuma matan nan, daga ƙarshen bidiyo ɗin zan sa hotonta. Dan Allah da Annabi, duk wanda ya san inda take ko duk wanda ya san wani abu game da ita, da Allah a taimaka mana mu samu matan nan da mu ceto ran yaron nan. Tunda muka posta yaron nan, matan ta deleting din bidiyo da duk wani evidence na yaron a pejinta. Kun ga alamu ta cewa maybe tana da wani motive da za ta iya cutar da yaron ki na ka zo ana neman ta. Dan Allah, kafa abu ya kai ga ta halakar da yaron nan, da Allah ku taimaka. Da na kowa ne, duk wanda ya ga cewa ko abin da zai iya yi ko ya sa hali, wallahi ceto ne, musulmi ne, musulunci ne kai wa wannan hidiman, wallahi musulunci aka yi wa wannan hidima. A taimaka a yi wa Allah da Annabi. Duk mutumin da ya samu mana full information akan matan nan, zan ba da 50,000. In kuma har da number wayar ta, genuine number wayar ta, zan ba da 70,000. Dan Allah da Annabi ku taimaka, dan Allah mu taimaka mu ceci yaron nan.
Da ke ka ba, don me ka zo? Eh? Eh? Za ka buɗe baki ne ko?
Wato jama'a ko
Wallahi tallahi, maganan dai da ake ci shine, insha Allah wannan matar ko ita ce ta haifi wannan yaron, in Allah ya duniya dan Annabi mun sa a mana bincike, idan muka gane garantin inda wannan matar take, ko ke kika tsuguna kika haifi yaron nan, sai mun ci durin uwarki. Na rantse da Allah sai kin gane cewa akwai hukuma. Ko ke kika haifi yaron nan, iya cin zarafin nan da wulaƙanta sa da tozarta shi da kika yi, wallahi tallahi, wallahi tallahi sai kin gane shayi ruwa ne, sai kin gane Allah ɗaya ne. Wannan wani irin tozarci ne, wani irin wulakanci, wani irin kaskanci, wani irin haba haba haba. A inda take magana fa kuna gani kun san ita ta haife sa, amma saboda mutanen Hausawa ba mu yadda da kaddara ba, wai Allah ba zai jarrabe ka. Ka duba dan adam mutum ta saka ɗa yaro a gaba, wai tana ce mai ba mutum ba, iya ce mata shi mutum ne. Wani irin cin zarafi ne, wani irin cin mutunci ne, wani irin tozarci ne za a maka da yafi wannan? Kana bil adama dan Allah ya halicce ka miskini, ko Allah ya tauye maka wani waje daga jikin halittan da ya maka wanda ra'ayinsa ne shi ya so ya ganka, amma wai uwarka ta zo tana cewa wai kai ba mutum ba ne. Allah mun gode da irin iyayen da ka azurta mu da duk yadda ka halicce mu suka nuna mana soyayya a haka. Dan gutsun uwar ubanki, akwai wacce take haifan yaro kansa yayi ukun naki, kuma ta rene shi har ya girman, Allah ya so ya bashi lafiya, in ya so kuma ya rayuwarsa a haka. Akwai waɗanda suke haifan yaro ba kafa ba hannu, kuma a haka suke. Ki baki bibiyan Larabawa ne da Turawa, ki ga inda Allah yake ba su halittu ba irin namu ba. Larabawa suna haifan yaro ko Turawan nan, kaga sun yi posting din yaron kansa yayi ukun na ɗanki, wani ba kafa, wani ba fuskar ma, amma haka za su karɓa, kaddara ce ta Ubangiji, shi ya ba su su rene shi kuma su nuna mai san da ya fi duk 'ya'yan da suke da lafiya ba sa nuna musu san da suke ma wannan halittar da ke Allah ya baki ke rainawa. Akwai wanda da zai kashe miliyan 100, miliyan 100 Allah ya ba sa ɗa irin naki, da Allah ya gama mai komai. Amma ke da ke tsinanniya ce, Allah ya baki ɗaki zo ki sa ɗa a gaba kina mai bidiyo kina ce mai ba mutum ba, ki duba kaskantar da yaran da kika yi, iya ce miki mutum ne shi. To insha Allahu jama'a, mun buɗe wata ƙungiya wacce muka mata rajista da gwamnati, an ba mu certificate. Billahi lazi a cikin manufofin ƙungiyarmu har da manufofin kare mutuncin mutanen da aka ci mutuncinsu wanda ba za su iya ɗaukan mataki ba. Wallahi sai mun shiga abin da ma ba ruwanmu. Insha Allahu ta kanki za mu fara, ke da kika yi postin wannan yaron. In Allah ya duniya dan Annabin rahama Muhammadu Rasulullahi, in Allah ya da a duk inda kike, wallahi tallahi mu sai mun yi rigima da ke, ko kuma in ce sai mun shari'a da ke, saboda kin wulaƙanta wannan yaron. Ko ke kika haife shi baki mutunta shi ba, kuma baki gode wa ubangijin da ya baki shi a matsayin ɗa ba.
Inda za ka je Allah ya ba da sa, Allah ya baka lafiya Khalifa. Allah ya baka lafiyar jikinka.
Amin.
Na gode mata, Allah ya saka da alkhairi. Na gode muku kuma da kuka zo. Allah ya saka da alkhairi. Duk duniya na gode muku. Allah ya saka da alkhairi. Na samu wanda zai taimaka min. Allah ya ba da lada. Na gode, na gode sosai. Na gode muku.
Kai ma kuka kake yi?
Anti Mansura, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya biya ki. Allah ya biya ki. Na gode Anti Mansura.
Ke ma kin sa shi kuka kenan. Sannu, sorry kaji? To.
Za a cire masa.
Hmm? Lokaci, okay, eh. To, shine jama'a labari.
Inda za ka je.
Sai dai bayan Mansura ta yi nasara, ta fito ta yi wani bayani da Aminu Jetta ne ɗauka gugar zana ce ta yi masa. Saboda ta ce wasu sun buƙaci a ba su kuɗi su taimaka masa, sun saka account number.
Assalamu alaikum. Ina son yi magana akan batun case ɗin Khalifa, yaron nan da maman shi ta posta shi tana bullying ɗin shi a social media. To na ga wasu ƙungiyoyi sun je sun ce za su ɗauke shi, za su kai shi asibiti, suna neman taimako mutane su sa musu kuɗi a account, dollar, naira, euro account da sauransu. To abin da nake son jawo hankalin mutane shine, it's not all about cewa kawai mutane su sa kuɗi a account kawai without having a future plan for wannan yaron. Because kan kai shi asibiti, an nemo mai lafiya, an yi aiki a kan shi, ya samu lafiya. So a bayan ya samu lafiya din, dan sai me? Shikenan kuma za su ɗauke shi su maida shi square one.
Su ɗauke shi su mai da shi inda suka ciro shi. Ina tunanin tunda mutum ɗaya ta fito ta ce ita a shirye take ta yi adopt, kuma ta adopt ɗin wasu yara, mun ga ya rayuwarsu ta kasance, mun ga ya rayuwarsu ya kasance bayan ta yi adopt ɗin yaran nan. Ina tunanin the best thing shine din a ɗauki yaron nan a baiwa Laila, kamar yadda Laila ta umarta cewa a bata. Bata neman taimako wani, bata buƙata wani ya bata euro ko wani ya bata pounds ko wani ya sa mata kuɗi a account don ya kai ta asibiti. She's ready to take care of this boy. She's ready to empower his parents. She's ready to even empower the mother herself. Domin ita uwan ma da kanta tana cikin tashin hankali, wacce abin da ba bana ma son faɗa irin halin da ita uwan ma da kanta halin da take ciki, bana son yi magana akai. So ba sai an tsaya ana cewa mutane su taimaka su ba da kuɗi ba. Shi yasa ba kwata-kwata ba mu ce kowa ya ba da ₦1 akan yaron nan ba. Because mun san cewa case ɗin yaron nan ba case ɗin da zaka tara kuɗi ba ne ba, ka ce ka kai shi asibiti da a da baka da future plan for him, ka ɗauki yaron nan kuma ka sake maida shi square one ba. Tunda Laila ta ce ita ta yadda za ta adopt, kuma mun kira iyayen sun ce sun yadda sun amince, don Allah ina son domin yaron nan duk abin da muke yi na san daga mu har kowa da kowa, kowa yana so ya ga the betterment of wannan yaron ne. Da haka ina roƙon al'umma don Allah da mu haɗa kai mu bari mutum ɗaya ya kula da yaron nan. Laila ba ta buƙatar kuɗin kowa, ba ta son a wani ya tura mata da kuɗi ko wani ya bata kuɗi. She's ready to take care of this boy, ta kai shi makaranta, ta kula da shi, ta mai ta riƙe shi a matsayin uwa, kuma kowa ya san za ta iya, ta yi kuma an gani. Don Allah da Annabi kar ku ɓata rayuwar yaron nan, kar ku bari, ya zan ce, eh, na san soyayya ce ta sa kowa yake son ya taimaka wa yaron, amma tunda mun san cewa wannan din da ta ce za ta adopt din shi wacce kowa ya yarda da ni, don Allah a barta ta yi adopt din yaron na, ka a bata mai rayuwa. An tara kuɗi, an kai shi asibiti, an gama, an sake mai da shi inda ya fito. Tsakani da Allah, to me aka yi?
Cikin kakkausan lafazi Aminu ya mai mata da martani, duk da dai ba kama sunan juna suka yi ba, amma midiya ta fahimci juna suke wa wannan harbin iska. Inda aka fara sharhi kan lamarin da fayyace mai gaskiya akan wannan batu. Ita dai harka ta taimako da ake yi domin Allah bai kamata ana samun irin wannan ba.
Kin ji wasu ƙungiya suna cewa a ba su dola, a ba su euro. Da mu kike ko in ce da ni, saboda ni ne postin nan. Ke ko da kike fim ba fans ɗinki ba ne ni, dan baki taɓa burge ni ba da kake har duk baki ma iya fim ba. Baki burge ni, ba na son ki. Ba ni da alaka da ki. Wannan taimakon riyar da zaki, in banda kun ga an yi postin yaron mutane na trending, marasa lafiya dubu nawa ne wa ko taɓa taimakawa? Marasa lafiya nawa ne suke neman taimako wanda kina ganin kin taimaka? So wannan shi yana trending, kina neman wani point kuma kun samu. Yasa na ga duk motsin yaron sai kun yi posting. Naga pet pet da aka buɗe musamman wasu ma kaman dan abun, duk motsin yaron sai kun yi posting saboda point kuke nema. Inda private aka tura miki cewa ga wani yaro ga matsalar shi, ba lallai ku responding ba. So amma kin zo kina blackmailing din mu. Ban yi niyan kula ki ba fa. Lokacin da kika yi bidiyo kika ce kun ɗauki yaro za ku yi kaza, ni na fara posting bidiyon, ina ganin nake cewa Allah ya saka da alheri. To na janye, kar Allah ya saka da alheri, saboda na ga kina so ki ci zarafin mu ne ko kuma kina so ki gaya mana wani magana. Marasa kunya ne mu daidai ke harkar gaban ki, ki ban mu mi namu. Yawwa, ba a alfahari da wai dan kai wani abu ko menene, amma wallahi tallahi mu baki fi mu taimakon mutane a social media ba. Baki fi mu taimako ba. Wannan ma point kuke nema na cewa yaron yayi trending abu, bari ku yi abun tunda hankalin mutane na kai ku samu wani point. Kin gane? Mu ba yara ba ne. Kar ki zo ki ce za ki blackmailing dina wai na ce a tura mun kaza, a tura kaza, a tura kaza. Abin da muke yi da kuɗin mu yafi abin da mutane suke ba mu muke yi. Kin ji? So kakki sake, kakki sake. Ina ganin sauran mutuncin ki dan kaɗan. Ina dan ganin mutuncin ki kaɗan, to ki riƙe mutuncin ki, ki harkar gaban ki, kakki sake ki sake shiga track ɗina. Ba ni da kunya. Ban da kunya. In taimako zaki, yan fim ɗin ku nawa ne suke neman taimako? Su Tahir Fagge suna nan a gida har yau ba lafiya, neman abin da za su ci suke. Ni ko kwanan nan na har da shi a Zoo Road. Yan fim ɗin ku nawa ne? Nan aka nuno wani a Jos kwanan nan, idan shi ya daina gani, wani babanmu. In taimako zaki, ki fara wa yan gidanku tukun, yan fim ɗinku ki fara zakulowa, ki sa a miki kwamiti a dinga binciken tsofaffin yan fim duk a gaya miki halin da suke ciki. Kar ki sake ki shiga track ɗina. Kar ki sake, na fi ki, ba ni da kunya. Wallahi mara kunya ne ni. Kar ki sake, harkar gaban ki kawai ki. Kin taimaki yaro, kun nemi point kuma mutane sun gani, to mun ji. Mu da kika gama muke abu muke posting saboda masu taimakawan da muke sa su yi saboda su gane me muke da kuɗin su ne. Shi yasa muke posting. Akwai abin da kuɗin aljihunmu muke wanda suke alaka da mu ko ba tare suke da mu ba sun san mu suwaye.
Ba matsiyata ba ne mu, kin gane? Kar ki ga mutum na sa data 200, mu ma mu sa data 200 ya TikTok, mu ki ɗauka mu ordinary irin mutanen da kika sani ne. Duk inda Allah yake rufa mutum asiri ya gama rufa mana. Ra'ayinmu ne kuma muke abin da muke yi. Kuma in abin da muke ba daidai muke ba, da ba mu kawo war haka ba. Social media da ake bibiyan mu da sharri, ake tsoka, ake bincike akan mu, ake menene. So ki iya bakin ki, kar ki zo kina wani wasu sun ce wasu ƙungiya. Ki riƙe naki ƙungiya, ki ban mu da tamu. Ke ma ƙungiya kike ciki, mun san komai. Ki iya bakin ki wallahi.